Tsarabar azumi rana ta uku. Yau tsaraba ce da ta shafi mata kala biyu, da mata waɗanda gabansu ya buɗe suka lalace, gabansu ya buɗe ya zama kamar ƙofar kasuwa, sun twale sun buɗe ba su da matsi ko kaɗan, ba a jin daɗin mu'amala da su. Da kuma mata waɗanda ba su da daɗi, ba su da taste, kuma ba su da duk yanda namiji zai yi mu'amala da su ba zai ji daɗi ba. Kin zama salaf, kin sallace kamar irin ruwan nan na kwata, kin zama kamar laka. To, assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata. Kuna tare da ɗan uwanku wanda aka mai suna Babangida Prince S Naira, likitan mata, wanda aka fi sani da Babangida S Naira likitan mata. To, wato tsakani da Allah, duba da yanayin yadda auratayya na mata yake mutuwa da kuma duba da rashin gaskiyar da wasu daga cikin mata suke yi kamin aure. Wata an yaudare ta ne an mata fyaɗe, wata kuma daɗin soyayya ne ya ribace ta ta biye wa saurayinta ya cuce ta, wata kuma wani ne ya yaudare ta ya kawo kayan aure ya yi komai amma ya mata lullullu, ƙarshe dai ta bashi jikinta ya amfana ya gudu ya bar ta. Wata kuma ƙaddara ta barin gida bisa musgunawar iyaye ko auren dole ko rashin uwa a gida ko me dai ya fito da ita, ta zo ta zama irin karuwa, tana ta mu'amaloli na rayuwa, kowa da irin ƙaddararsa. Ko wata kuma ta hayayyafa ne, ta yi aure, ta hayayyafa, ta aje 'ya'ya, har ya zamana gabanta dai ya buɗu sosai. To, zahirin gaskiya wannan matsala tana damun mutane sosai. Wata kamin aurenta wata ƙaddara daga cikin abubuwan da na lissafa ya faru da ita, gashi kuma za ta yi auren, wanda za ta aure bai sani ba kuma ba ta so ya gane. Wata ma bazawara ce, amma kuma wanda za ta aure saurayi ne, ta mishi ƙarya ba ta taɓa aure ba. Duk muna haɗuwa da irin haka. To, duk dai ma abun da ya kasance da ke cikin abubuwan da na lissafa, ga sadaka fi sabilillahi ta hanyar da za ki iya samun ki matsa kanki, ki game, ki haɗe, yanda duk yanda namiji zai kasance da ke zai ma iya cewa shi ne ya kece ke sabuwar ki fil a ledarki. Zai ce babu wani namiji ma a duniya da ya taɓa amfani da ke sai shi. To, shi ya sa muka ga ya dace mu kawo ma 'yan uwa mata domin ƙara samun rufin asirinsu da kuma ɗorewar farin cikinsu, domin farin cikin 'yan uwa mata shine namu. Shi ya sa muka yanke hukuncin kawo wannan hanya a matsayin tsarabar azumi rana ta uku. To, da farko zan fara da mata waɗanda suka buɗe kafin in zo ga waɗanda suke da fama da rashin ni'ima ko rashin taste ko rashin iya gamsar da namiji. Da farko dai masu fama da buɗewar gaba, zan kawo muku hanyoyi aƙalla guda biyu zuwa uku ko huɗu yanda ya sawwaƙa. To, da farko dai za a nemo gabaruwa, bagaruwa wasu suka santa. In aka nemo ta sai a samo alif kaɗan ɗan tsito. Idan a lokacin mangwaro ne ana samun ɗan cikin mangwaro a nemo shi, shi bayan ya matse ki zai yi masifar ƙara miki daɗi da mallaka. Duk namijin da ya kusance ki ba zai so rabuwa da ke ba. Ku gwada wannan sirrin. Sai a zo ɗan cikin mangwaron nan a sassara shi, sai a haɗa shi da 'ya'yan bagaruwa. In an samo ganyenta ma a haɗa da shi, a zuba alif kaɗan. Sai a dafa su, su dafu, su dafu, su dafu, su dafu sosai. In suka dafu sai ki ciro su, sai ki shiga ciki, ruwan ya ringa shiga gabanki. Kuma ana zuba su a ringa kama ruwa da su. Wasu bayan sun kama ruwa da su kuma suna sit bath da su. Wasu bayan sun yi sit bath da su kuma suna zama a cikinsu. To, kowane sai ki haɗa biyun ki yi. Wannan hanya tana sa mace ta game, ta haɗe, ta kulle, ta tsuke, yanda sai an kai ruwa rana, sai an yi ba wuri ba daɗi da ita kamin a samu shigarta. Ga kuma hanya ta biyu, a samo 'ya'yan geza. In aka nemo 'ya'yan geza, sannan sai a zo a nemo abun nan. In an samo 'ya'yan geza, to subhanallah. In an nemo 'ya'yan geza, sannan alhamdulillahi. Idan aka nemo 'ya'yan geza sai a zo a nemo ƙaro. In aka nemo ƙaro, sannan a zo a nemo man shanu. In aka nemo su, za a nemo wannan, je ka faɗa. Za a nemo wannan kanumfari kaɗan amma ɗan tsito, Ba kanumfari ba, sorry, za a nemo minan nas, amma ɗan tsito ake buƙata. Za a zo a haɗe waɗannan abubuwa wuri ɗaya. In aka dafa su, dafa su za a yi sosai. Idan aka dafa su, amma za su yi ƙarfi, su ɗan yi laushi. In suka ɗan yi laushi sosai, sai a nemo basilin na man zaitun. Wasu garinsu suke yi, sai su a nemo basilin na man zaitun, sai a haɗa su, sai a ringa matsi da su. In aka cakuɗa su suka yi laushi, a ringa matsi. In Allah ya yarda, wannan ma hanya ce da take kulle mace ta haɗe ta, ta game sosai. Sannan ne matan da suke fama da rashin ni'ima, bushewar gaba da kuma rashin daɗi, rashin gamsar da namiji. To, ‘yar uwa, da farko dai za ki samu kankana mai kyau, sai ki yayyanka ta, ki busar da ita, ana so ta bushe. Sannan ki nemo gero, irin gero ɗin nan maiwa ake ce masa, gero ɗin nan mai ɗan girma. In aka nemo geron nan, shi ma garinsa muke buƙata. A nemo riɗi, a nemo aya manya, ita ma garinta, duk garinsu ake buƙata. Idan aka maida su gari, a nemo gyaɗa mai bargo, mai zabuwa, ita ma a yi ƙoƙari a maida ta gari, amma ita kaɗan za a saka, kuma sai an soya ta kamin a maida ita gari. In aka maida waɗannan abubuwan gari, sannan sai a zo a nemo tuntuɓen harshe, a nemo asuwaki, a nemo hakin daka. Dukansu su ma ana buƙatar a maida su gari. In aka maida su gari, sai a zo sai a ringa shan su da madarar shanu ko a ringa sha da madarar ruwa. In Allah ya yarda, insha Allahu, duk tsananin rashin daɗinki ko bushewar gabanki ko rashin ni'ima, da yardar Allah bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ki samu waraka, za ki mana addu'a. Sannan kamar yadda kuka sani, muna da group da muke koya wa mata girke-girke, haɗa magunguna, gyaran jiki, kuma akwai group ɗinmu na kalaman soyayya. To, masu buƙatar su shiga wannan group group ko kuma masu buƙatar su sai magungunan mu, muna sai da magunguna kala-kala, iri daban-daban, na maza da na mata. Za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayan mu kamar haka: 07063343601, wato ita ce 07063343601 ko 07062896889 ko 08069805618 ko 08179704842 ko 08132494549. Muna aikawa da magungunan mu duk inda mutum yake a faɗin duniya ta hanyar jirgi ko mota. Saboda haka dukkanin abin da mutum ke so, masu sari ko masu sayan ɗaɗɗaya, muna taimakawa mutane da kaya iri daban-daban. Sai kun zo, ina muku sallama irin ta addinin.